Sannan wanda ya samu kabewa, idan mutum ya samu kabewa guda ɗaya cikakkiya, to zai rubuta kursiyu kafa uku a jikinta. Idan ya rubuta kursiyu kafa uku a jikinta, amma kowane gurin wakafi mutum zai rubuta waje Allah mun baina aidin subban wa min khalfihim subban fa agashi na fa hum la yubsirun badala kullu sihirin. To haka ake rubuta a kowace kabewa, kabewa ɗaya ake rubuta. Ba mutum ya rubuta, to shikenan mutum zai samu ruwa ragowar da aka wanke mamaci. In mutum bai samu ragowar wanda aka wanke mamaci ba, sai mutum ya samu ragowar likafani na mamaci sai ya tsoma a cikin ruwan. Idan ya tsoma a cikin ruwan, to wannan ruwan da shi za a wanke wannan rubutu. Idan aka wanke, sai a fere wannan kabewar. Idan aka fere kabewar nan, za a samu manja da barkono da gishiri, sai a zuba a cikin manjan, sai a shafa ma kabewar. Idan aka shafa ma kabewar, idan mutum yana da wasu mutane wanda suka sa shi gaba, to duka zai rubuta sunan su, wane da wane da wane da wane da wane da wane a jikin wannan kabewar bayan ya fere, kuma kafin ya shafa manjan. To daga nan idan ya gama wannan, shikenan sai ya sa kabewar nan a cikin baƙin tsumma, sai ya mata sallar gawa. Idan ya mata sallar gawa, shikenan ita ma sai zai samu guri, sai ya haƙa rami, sai ya binne. To wannan ruwan kuma sai ya wanka da shi da daddare bayan ba'ada naumin nas, bayan mutane sun yi bacci. Wannan sirrin sirri ne wanda in dai mutum yana jifan ka, to wallahi in yayi da safe kafin gari ya waye ya kwanta kabari. Sannan haka ko da da sihiri jikinka, kowane irin sihiri ne, ko sihiri ko tsafi ne, insha Allah wannan take sihirin yake karyewa. Haka ko da matsala na maita ne haka, ko asiri ko wani abu dai da ya shafi nau'i na munanan abubuwa, to insha Allah wannan take kana yi, in Allah da Allah da yaya wannan damuwar insha Allah. Wannan sirrin haka yake, shi ma sirri ne mujarrabi game da karya sihiri ko tsafi.